Illolin da wannan tsarin sauya harajin zai haifar a Najeriya ba wai iya arewacin Najeriya ba ne. Na ga 'yan kudu sai su fito su wai iya 'yan arewa ne suke ta aƙilo, suke ta faɗa akan wannan harajin da ake ƙoƙarin sauya tsarinsa. Abin ba haka ba ne. Daga wasu masana da na saurara bayan bincikensu da suka yi, suka zo suna bayyana irin illolin da zai haifar wa ƙasa baki ɗaya, ba ma iya arewacin Najeriya ba. Da farko dai, wannan bawan Allah Bill Gates kusan shine makasudin sake taso da wannan magana ta haraji. Domin idan ba mu manta ba, ranar 4 ga watan Septemba da ya wuce, Bill Gates ya ziyarci Najeriya kuma ya faɗa wa Tinubu cewar tsarin karɓar haraji da ake yi a Najeriya ya yi kaɗan. To amma fa ba za mu ga laifinsa sosai ba, duba da me bai san me a cikin Najeriya ba, iya Abuja ya sani. Iya Abuja ya sani. Duk wanda ya ga iya ƙwaryar birnin Abuja ya kuma fita daga ƙasar, so zai ɗauka duka Najeriya haka take. To amma wani abu da ya kamata ku sani a nan shine wannan tsara sauyin harajin da za a yi, dama can akwai harajin, ba wai babu ba. Duk abin da ka siya a Najeriya kana biyan haraji, kowanne irin abu ne. Saboda haka in ka sai jaka ka biya haraji, saboda me? A cikin farashin jakar an riga da an sa kuɗin harajin ne. Sannan abu na biyu da zan muku bayani tattare da wannan tsarin sauya harajin nan shine Lagos da kuke gani ita ce uwa uba wacce tafi kawo kuɗin shiga ɓangaren haraji, duba da dalilai kamar haka. Ita take da hanyoyin da ake shigo da kayayyaki daga ƙasar waje zuwa Najeriya. Ragowar bodoji duk da muke da su a Najeriya duk an kukulle su lokacin Muhammadu Buhari. Sabida haka za su fi kowa samun haraji mai yawa. Sannan baya ga haka, kamfanonuwa da Lagos take da shi, duk Najeriya babu wata state da take da yawan kamfanonin da ita Lagos take da shi. Abu na uku kuma, duk wata kamar ɓangaren bankuna da kuke gani ga baki ɗayansu, yawanci za ku ga cewar a ainihin main branch da suke budewa a wasu rassa na Najeriya, kamar state state a ji a buɗe branch na banki, to ainihin babban bankin su, ko kuma ce tushen bankin, yana can a Lagos ne. Saboda haka duk wani tax, haraji da za ka biya yayin da ka ciri kuɗi ka tura ko aka yi sayayya ko makamanci haka ta kuɗi, can yake tafiya. Saboda haka Lagos ta fi kowace state tara kuɗin haraji, wanda maganar da ake yi, duka kuɗin da Lagos ta tara na haraji a shekara guda, idan za a haɗe na ragowar state 35 ɗin nan, ba su isa su tara abin da Lagos ta tara ba ta kai. To wace illa wannan sauya tsarin kasafin harajin zai janyo? Daga wasu masanan na gani sun yi bayani cewar idan har ya kasance cewar wannan tsarin da Tinubu yake so sanatoci su sa hannu akan a shigar da shi, in har sun sa, to haƙiƙa sai ya ja illoli guda biyu ko uku. Bari in faɗo muku guda biyu. Na farko, sai ya jawo hauhawar farashi entire part of the country. We are not talking about the northern part of Nigeria, it is entire. Abu na biyu kuma, wannan state ɗin da suke arewacin Najeriya ba su isa su iya tafikar da harkokin biyan albashi kaɗai da suke ba na ɓangaren malamai da dai sauran wasu ma'aikatun gwamnati da suke iya biyan su albashi, kamar yadda wasu masana suka ce. Sabida haka kun ga kenan wannan abin zai iya haifarwa da arewacin Najeriya babbar matsalar da da a baya babu. Kuma bugu da ƙari, idan ya kasance a ci cewar a yanda bayanin ya zo, idan misali gaba ɗaya tax ɗin nan in an haɗa an kai, federal za ta ɗau kaso 20 daga cikin kaso 100, kaso 20 A ɗauka a bawa major state ɗin da tafi kawo wannan haraji, nata ya fi yawa. Sannan a ɗauki kaso kusan 60 kenan ya rage. To akwai waɗanda ake iba a raba shi raba daidai, wanda a bayanin nasa na tsaya na saurare, duk da ba duka na tsaya na saurara ba, na tafi na binciken da dai sauransu. To bayan na fahimci duka abubuwan da yake magana a kai, sai na fahimci cewar to duka jihohin arewacin Najeriya, idan da kamar Kano da muke da high moderated numbers of people na population, idan da muna samun irin waɗannan kuɗaɗen su shigo Kano biliyan 10, yanzu fa idan aka wannan tsarin bai fi mu samu biliyan 3 ba. Ka gaya min da yaya za a magance matsalolin biyan albashi da sauran wasu abubuwa da suka cancanta a yi? To saboda haka duk waɗannan tattauna da kuka ga 'yan arewacin Najeriya, wasu sanatocin, don ba zan ce ba masu ma da yawa, tunda majorityn sanatocin kusan ba mu sani ba kuɗi aka ba su, ya aka yi, Allah masani. Amma gwamnoni da dama sun nuna ba sa goyon bayan wannan abin da ke faruwa, ba sa goyon baya. Saboda haka wannan maganar tsarin da Tinubu yake so a shigar babban illa ne ga ƙasa. Kuma zan ba ku wani misali. Mu ɗauki Donald Trump, shugaban ƙasa Amerika zaɓaɓɓe na yanzu. Idan kuka tuna a baya, lokacin da zai fara campaign ɗinsa, maganar da ya fara yi, "No tax in whole entire America", babu haraji a America gabaki daya. Ya soke babu haraji, saboda haraji fa da kuke gani ko duk daga yanzu, misali ni yanzu idan na je waje na siyo abu na biliyan 1, aka samu harajin miliyan 100, idan na shigo da shi cikin Najeriya akalla sai na ƙara miliyan 200. Kusan mafi akasarin 'yan kasuwanmu na Najeriya haka suke yi. To saboda haka mu gaya ga mu gaskiya, wannan maganar harajin ba ta da wani amfani mu a arewacin Najeriya. Idan tana da amfani a Najeriya ma, wasu ɗaiɗaiku ne. Saboda haka nan akwai wannan cikakken bayani daga naga Bukar Tubula ya yi magana, na ɗora muku ita, ga nan a YouTube channel ɗina, za ku iya zuwa ku ƙara kallon cikakken bayanin. Sannan baya ga haka, mutanen da suke ta mun tambaya akan cewa wai me wannan harajin zai haifar in an ka sanja shi a Najeriya da illolinsa, wannan dalilin yasa na fito na ce bari na muku bayani daidai gwargwadon fahimta ta da kuma bincike na da kuma masana da na tsaya na saurara, waɗanda suka san tattalin arzikin ƙasa da dai sauransu, da kuma rabe-raben waɗannan hanyoyi na haraji da kuma abin da zai haifar da ci gaban da rashin ci gabansa. Muna fatan Allah Subhanahu Wata'ala ya shige mana gaba, amma ba ma goyon bayan wannan sabon tsarin da Tinubu ya kawo. Wannan shine magana kawai.